Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing.
Bismillahirrahmanirrahim. A Sanadin Sanki, kashi na 13. Tafiya suke yi, Suhaima sai ware ido take yi kalle-kalle sosai. Ta ji garin na Kano ya burge ta. Daman ya Aliyu yana ba ta labarin yadda yanayin garin yake, ko yaushe cikin sha'awar zuwa take, sai gashi a dalilin Jidda ta zo. Karatun Alƙur'ani ne ke tashi a motar, ƙira'ar Shirem cikin Suratul Ma'ida. Sosai karatun yake ratsa cikin zuciyar Suhaima, har wani lumshe ido take tana bin karatun a hankali cikin ƙasa-ƙasa da muryarta. A gaban wani katafaren mall direba ya parking tare da cewa, "Mun iso, ranki shi daɗe." Ɗan murmushi Suhaima ta yi tare da cewa, "Ok, bari na shiga na fito." "A fito lafiya." Buɗe ƙofar motar ta yi ta fito, cikin takun natsuwa take tafiyar, duk da kuwa yadda gabanta yake faɗuwa don ba ta taɓa zuwa irin wannan wajen ba. Kawai dauriya ta yi kada ta ba da kanta, amma zuciyarta fal tsoro, kamar a ce kat ta zura da gudu. Har ta ƙarasa wajen ƙofar shiga ta shige ciki. A hankali Sabir ya yi fakin kusa da motar da ta kawo Suhaima. Fitowa Sabir ya yi, sannan ya ƙarasa wajen motar. Tun kafin ya ƙaraso direba ya gan shi, don haka da sauri ya fito daga motar yana cewa, "Yallaɓai, barka da rana." Sabir bai tsaya ta wani direba ansa ba ya ce, "Salisu, me kake a nan?" "Yallaɓai, na kawo ƙawar Jidda ne za ta yi shopping." "Ok, za ka iya tafiya gida." Ɗan shiru Salisu ya yi kafin ya ce, "Yallaɓai, Jidda ta ce na jira ta ta gama na mayar da ita gida don baƙuwa ce a nan." Ɗan shan mur Sabir ya kafin ya ce, "Oh, ba za ka bi abin da na saka ka ba?" Cikin ɗan tsoro da biyayya Salisu ya ce, "A yi min afuwa yallaɓai, yanzun nan zan tafi." Yana gama faɗin haka ya shiga mota ya ja ya bar wajen. Zuciyar shi cike da ɗan tsoro, yanzu idan ya koma gida me zai ce wa Jidda idan ta tambaye shi ina ƙawarta? Gashi ba zai iya musu da Sabir ba don kada ya rasa aikin shi, don da shi ya dogara. Salisu direba na tafiya, Sabir ya saki wani murmushi da ni kaina ban san ma'anar shi ba, kafin ya shiga cikin mall ɗin cikin takon shi na ƙasaita. Zuciyar shi cike da tunanin yadda yarinyar da ko sunanta bai sani ba zai tunkare ta da maganar mafi daraja a wajen shi, wadda babu ƴa mace da ta taɓa furtawa. Bayan Suhaima ta gama duk siyayyan gifts ɗin da za ta ba wa Jidda ne, ta nufi wajen biyan kuɗi. Ga mamakin ta aka ce an biya mata. Cikin mamaki take kallon matar da ta faɗa mata, da gani yare ce don Hausa baya fita sosai a bakinta. "Waye ya biya min? Anya ni ce?" Suhaima ta tambayi matar. Ɗan murmushi ta yi tare da cewa, "Yes, ke ne aka biya wa, ke da ke ba ke ne mijinki kika zo ba?" A ɗan tsorace Suhaima ta ce, "A'a, ba mijina ba ne, ko zan iya ganin wanda ya biya min?" Da mamaki abin da Suhaima ta faɗa ta ce mata, "Yauwa, ga yallaɓai can wanda ya biya miki." Matar ta nuna wajen da ɗan yatsanta. Bin ɗan yatsan matar Suhaima ta yi da kallo zuwa inda take nuna mata. Wani irin bugawa zuciyar Suhaima ta yi sakamakon haɗa ido da Sabir da ta yi. Yana wani kashe ta da murmushi, zaune yake kan kujera yana kallon ta, suna haɗa ido ya ɗaga mata gira tare da yi mata wink. "Wayyo Allah na, yanzu wannan mutumin duk inda na yi sai ya biyo ni, yanzu ya zan yi na guje mishi?" Faɗin haka ta yi cikin zuciya. A sace ta ƙara kallon wajen da Sabir yake, sai ta ga ya tashi tsaye yana gyara rigar da ke jikin shi. Da sauri ta fara tafiya zuwa hanyar da zai kai ta ta fita. Sauri kawai take tana fatan ta ga motar da suka zo ciki kawai ta bar wajen. Tana fitowa ta ƙarasa inda suka yi fakin, amma wayan bata ga motar ba. Nan ta sake dudubawa ko ba wurin ba ne, ta ga dai still a nan suka yi fakin. To ina motar da direba? Zuciyar Suhaima ta ambata. "Ni na ce ya tafi." Faɗin Sabir kenan wanda ke tsaye a bayanta, tamkar ya san abin da zuciyarta take saka mata. Bata kula shi ba, ta fara tafiya a wajen don bata da abin cewa, tunda direban su ne ɗauko shi suka yi ya musu aiki, su biya shi, dole ya ji maganar shi tunda ita ba komai ba ce. Ganin tana tafiya ya sa Sabir bin bayanta, ya sha gabanta yana cewa, "Hi baby, ki zo na yi dropping naki zuwa gida."
Ja Suhaima ta yi ta tsaya tare da ɗan kallon shi, gabanta na faɗuwa ta daure ta ce, "Ba na so, zan kai kaina inda nake buƙata." Tana gama faɗin haka ta kauce tare da zagaye shi za ta wuce, da sauri ya riƙo hannunta. Tsayawa Suhaima ta yi tare da juyowa ta kalli tsintsiyar hannunta inda ya riƙe mata. Wani baƙin ciki ne ya kama ta ganin namijin da ba mijinta ba, ba muharraminta ba, ya riƙe mata hannu a cikin bainar jama'a. Ko jiya ma da ya riƙe mata hannu ba cikin natsuwarta take ba. Wasu hawaye ne suka hau zubo mata a idanuwanta. Kallon shi ta yi tare da cewa, "Ka cika ni." Muryar ta can ƙasan maƙoshi ta furta hakan. Ganin babu wasa a fuskar ta ya sanya shi cika ta. Tana ganin haka ya sa Suhaima juyawa za ta ci gaba da tafiya. Cikin wata irin murya Sabir ya ce, "Ba na son ki ƙara tafiya ba tare da na faɗa miki wani abu ba. Ina son ki zo ki shiga mota, akwai magana da zan faɗa miki, please." Ɗan jim Suhaima ta yi, daman ko da zai bar ta ta tafi bata san inda za ta nufa ba. Gashi ta bar wayar Jidda a gida. "Na roƙe ki, please." Sabir ya furta hakan yana kallon ta. Juyawa ta ta fara tafiya kawai, shi ma bin ta yake a baya har suka ƙarasa inda ya yi fakin motar shi. Ya buɗe mata seat ɗin gaba ta shiga, ta zauna, sannan ya rufe ya koma ya shiga mazaunin direba ya zauna yana mai mamakin kanshi. Yau wai shi ne yake buɗewa mace mota. Lallai so ya canza shi daga ɗabi'unsa da halayyar shi zuwa wasu daban. "Sunana Sabir Hussein ɗan Fillo, ke menene sunanki?" Shiru Suhaima ta yi bata yi mishi magana ba, shi ma bai ƙara cewa komai ba sai da suka yi nisa da tafiya ta buɗe baki tamkar ba ta son magana ta ce, "Suhaima." A hankali ta furta hakan, bata ɗauka ya ji ba sai ta ji ya ce, "Nice name." Jinjina kanta ta yi jikin kujera da take zaune ta lumshe idonta. Ɗan kallonta Sabir ya yi, ganin ta rufe idonta ne ya sa shi jan wani birki. A rikice Suhaima ta buɗe idonta, har ta buge kanta ta kalli gabansu, ta ɗauka wani abin ya faru, sai ta ga ya ci gaba da tuƙin shi ko kallon inda take bai yi ba. Hararar shi ta yi ta gefen ido tare da murguɗa bakinta kaɗan kafin ta koma ta sake lumshe idonta. Dariya ce ta so kubce mishi, amma ya danne cikin zuciyar shi yana cewa, "Wannan yarinyar akwai tsiwa, oh." Gaban wani gida ya yi fakin mai kyau, da gani gidan kasan sabo ne, tun daga wajen kasan an kashe kuɗi sosai idan ka kalla. Jin an tsaya da mota ya sa Suhaima buɗe idonta, ganin ba irin yanayin gidan su Jidda ba ne ya sa juyowa ta kalle shi na alamar tambaya, "Nan ina ne?" Bai ce mata komai ba ya fito daga cikin motar ya buɗe mata. Ita ma sai ta ƙi fitowa ta ce, "Nan ba gidan su Jidda ba ne, don Allah ni ka kai ni gidansu." "Zan mayar da ke gida Suhaima, but ina son ki bani wasu minutes kawai, akwai maganar da za mu yi." Ɗan kallon shi ta yi sai ta ga babu wasa saman fuskar shi, duk da a tsorace take da shi haka ta fito daga motar ta rufe, sannan suka nufi cikin gida. Duk tako ɗaya da Suhaima za ta yi gabanta faɗuwa yake yi. Tura ƙofar gate ɗin ya yi ya shiga tana biye da shi. Gateman na ganin shi ya zube yana gaida su, Sabir ne ya iya amsawa da ƙyar, Suhaima kuwa bakinta ne ya yi mata nauyi ta kasa buɗe shi. Gidan babba ne ya haɗu sosai, cikin falon gidan suka shiga. Zama ya yi akan kujera ya ɗago kanshi yana kallon Suhaima wadda take tsaye ƙiƙam tamkar wata soja ya ce, "Suhaima, ki zauna, ina son ki ban hankalinki da natsuwarki." Ba tare da ta kalle shi ba ta zauna don ta ƙosa ta ganta kusa da Jidda. Shiru suka yi tamkar babu mutane a cikin falon har sai da Suhaima ta ƙosa da shirin nashi ta ce, "Kai nake jira fa." Tashi tsaye ya dawo gabanta ya zauna a kan kafet ɗin da ke shimfiɗe a ƙasa. Tsugunnawa ya yi tamkar mai neman afuwa ya ce, "Suhaima, kin tuna ranar da muka fara haɗuwa da ke? Tun daga lokacin na kasa manta ki, zuciyata kullum cikin tunaninki take. Haka idanuwa na kullum cikin son sake ganin ki suke. Na je wajen sau uku ƙauyenku neman ki, but ko mai kama da ke ban sake gani ba. Sai jiya Allah ya nufa zan sake ganin ki." Ɗan shiru ya yi yana kallon Suhaima wadda take kallon shi take kuma sauraron abin da yake cewa cikin mamakin shi. Ajiyar numfashi ya kafin ya ci gaba da cewa, "Na ji daɗi sosai a lokacin da na ganki. A taƙaice Suhaima, zan sanar miki zuciyata ta kamu da sonki. I love you Suhaima, I really love you. Ban taɓa son wata mace a duniyar nan ba sai ke. Ina son ki bani haɗin kai na nemi soyayyarki, aurenki nake son yi da gaske Suhaib." Kasa ƙarasa abin da ya yi niyyar faɗa sakamakon ganin Suhaima da ya yi a tsaye Tana girgiza kanta cikin wani irin yanayi wanda na kasa bambance na tsoro ne ko na firgita da ta yi daga jin abin da Sabir ya faɗa mata. Miƙewa tsaye shi ma ya yi tare da cewa, "Ina son ki, ina son ki Suhaima, za ki aure ni?" Toshe kunnenta Suhaima ta yi da dukkan hannunta biyu don ba ta son jin abin da Sabir yake ce mata, tana cewa, "Ba na son ka Sabir, ba zan iya auren ka ba, za ka iya neman wata." Tana gama faɗin haka ta juya za ta fita daga falon. Da ta san wannan shirmen maganar zai faɗa mata da bata biyo shi ba balle ta tsaya sauraron shi. Don ko a mafarki ba za ta taɓa aminta da abin da Sabir ya faɗa mata ba balle ido biyu. Fisgo hannunta ya yi da ƙarfi wanda ya sanya ta faɗawa jikin shi, shi ta buge kanta da kafaɗar da faffaɗan ƙirjin shi. Ɗago kanta ya yi da dukkan hannun shi biyun ya matse ta kam da ƙarfi wanda ya sanya ɗan kwalinta ya faɗi. Lallausan dogon gashin ta ya bayyana a sarari. Kallon shi Suhaima take wanda ta ga idanuwan shi sun yi jajir. Idan ba gizo idanuwanta suka mata ba, hawaye take hangowa cikin eyes nashi. Ko kyaftawa ko kyakkyawan motsi ta kasa saboda riƙon da ya mata. Cikin kakkausan murya ya ce, "Ƙarya kike yi Suhaima, dole ki so ni tunda har na so ki. Ina son ki faɗa min kina so na?" Duk da tsoro da faɗuwar gaba da Suhaima take ga kuma zafin matse ta da yayi, ta buɗe baki ta ce, "Sabir, na faɗa maka ba na son ka, ba a so dole, ka rabu da ni please." Idanuwan shi na zubar da hawaye ya ce, "Are you sure ba ki so na?" "Yes, I'm very sure." Cikin tabbatarwa Suhaima ta faɗa ba tare da ta yi shakka ba. A hankali ta ji ya cika ta. Ta koma ta zauna rajab saman kujera kafin ya haɗa kai da gwiwa. Hawaye masu zafin gaske suka zuba a idon shi. Yau wai shi Sabir Hussein ɗan filin mace yarinya ƙarama take cewa ba ta son shi, why? Suhaima kuma ranta a ɓace ta ɗauki ɗan kwalinta ta ɗaura tana mai shafa wuyanta da ɗan matse. Ko kallon inda Sabir yake bata yi ba, ta fita daga gidan ta bar shi. Ta ɗauki wajen 10 minutes a tsaye, ta rasa inda ta nufa sai ta ga motar Sabir wanda ya amfani da ita yanzu. Kau da kai ta yi gefe guda ganin an tsaya. "Yallaɓai ya ce ki shigo na mayar da ke gida." Wata murya ta daban ta furta mata hakan. Kallon wajen ta yi ta ga wani baƙon fuska ne, ba Sabir ba ne. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta shiga motar bayan ya buɗe mata ƙofar motar. Babu daɗewa suka isa gidan su Jidda. Bayan ya yi parking ta kwashe kayan da ta yo shopping ta fito, daman a motar ta bar su. Tana shigowa ɗakin Jidda, saƙon harara ne ya fara ziyartar Suhaima a wajen su Zara da sauran cousin ɗin Jidda sa'anninta. Bata kula su ba ta ƙarasa wajen Jidda. Ta yaya za ta iya aminta da soyayyar Sabir alhalin 'yan uwan shi suna ƙyamatar ta? Ba za ta kai kanta cikin matsala ba. Daga baya ma sai suka zame suka bar musu ɗakin daga Suhaima sai Jidda. Nan Suhaima ta ba wa Jidda gifts ɗin da ta siyo mata. Hannu biyu Jidda ta sa hannu ta karɓa tana yi wa Suhaima godiya. Tuni Suhaima ta watsar da abin da ya faru da ita da Sabir. Ta fara harhaɗa kayanta don gobe ana gama buɗan kai Yaya Aliyu zai zo ya ɗauke ta, za ta koma ƙauyensu inda hankalinta zai fi kwanciya. Da dare kuma dinner ɗin da friends na ango suka haɗa aka gabatar, wanda iya ƙawayen amarya da ango ne kawai. Daga nan kuma aka wuce da amarya gidanta wanda yake Nasarawa GRA. Gidan ya haɗu sosai. Nan Suhaima da 'yan uwan amarya suka kwana. Washe gari kuwa da safe aka yi walima a nan farfajiyar gidan nata wanda ya haɗa manyan malamai addinin Musulunci mata suka gabatar da lecture akan rayuwar aure da tarbiyyar yara. Zuwa 1 aka tashi daga walimar bayan an ci an sha. Sallar azahar Suhaima ta yi bayan ta idar tana abu. Babu daɗewa ya Aliyu ya kira Jidda waya yana ƙofar gida. Nan Jidda da Suhaima suka runguma junansu suna kuka sosai. Da ƙyar dai Suhaima ta zame jikinta ta ɗauki bag nata suka fito. Babu wanda Suhaima ta yi wa sallama cikin family ɗin Jidda dan ba su yi maraba da zuwanta ba. Har compound ɗin gidan ya Aliyu ya shigo suka gaisa da Jidda tare da ba su haƙuri rashin zuwansu da ba su yi ba saboda jikin Aliya sai a hankali. Nan ta nuna ba komai, ya yi mata fatan alkhairi na zama lafiya, sannan Jidda suka yi sallama. Bayan kayan da Jidda ta haɗa wa Suhaima sosai, tana tsaye a wurin har suka fita daga gidan kafin ta koma ciki tana zubar da hawaye na kewar Suhaima don ta san za su kwana 2 ba su haɗu ba sai a waya. Bayan Yaya Aliyu ya tada mashin ɗin shi, Suka fara tafiya, Suhaima na bashi labarin yadda bikin ya kasance, amma ba komai ta sanar mishi ba, don bata sanar da shi haɗuwarta da Sabir ba da kuma yadda 'yan uwan Jidda suka karɓe ta. Murmushi kawai ya Aliyu yake yana jin daɗi ganin tilan ƙanwar tashi cikin ƙoshin lafiya. Bayan sun ƙarasa gida ne, ya Aliyu na yin fakin ɗin mashin, Suhaima ta sauka da ɗan gudunta ta nufi ƙofar gida. A zauren gida suka yi kiciɓis da Anti Aliya, fuskar ta ɗauke da murmushin farin ciki. Runguma Anti Aliya ta yi cikin farin ciki ta ce, "Anti, na yi kewarki." Cikin murmushi Anti Aliya ta ce, "Ni ma haka Suhaima, ba ƙaramar kewarki ne ba, tun da kin dawo lafiya alhamdulillah na ji daɗi." To masu sauran, ina ga duka a nan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kamu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa mu lafiya.